فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Ubaidillahi Abubakar Ango ke na ɗan asalin ƙasar Nijar, a yayin da yake rera karatu na Alƙur'ani mai girma da murya mai daɗi gaba alƙalai da ma makaranta Alƙur'ani mai girma da suka zo a cikin ƙasashe daban-daban na duniya a gasar karatu na Alƙur'ani mai girma da ta gudana a birnin Alƙahira na ƙasar Masar a watan jiya na Disamba na 2023. Bayan kammala wannan gasa ta makaranta Alƙur'ani na duniya, Ubaidillahi Abubakar Ango ɗan Nijar ne ya zamo zakaran gwashin dafi, wato ya zamo na farko a cikin ƙasashe na duniya yayin wannan musabakar.
الفائز الأول عبيد الله أبو بكر من دولة النيجر، الفائز بالمركز الأول في الفرع الثاني بجائزة قدرها 500 ألف جنيه ونسخة من كتاب الله وشهادة تقدير.
Ba shakka Ubaidillahi Abubakar Ango ya fito da sunan ƙasar Nijar a idanun duniya, musamman ma a yayin wannan musabakar da ta haɗa ƙasashe daban-daban na duniya. Ubaidillahi da ya ɗan asalin ƙasar Nijar ne da aka haife shi a garin Bankuku da ke cikin jihar Tilaberi a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 1999. Ubaidillahi na mai shekara kusan 24 a duniya, yana da aure kuma Allah ya hore masa da haihuwa. Ko dai ba idin karatu na Islamiyya, Ubaidillahi ya yi karatun boko, ya kuma soma karatun shi ne ɓangaren sakandare a watan Septamba na 2015 zuwa watan Yunin 2020. Ya iya yaren Zabarmanci, yaren Hausa, Faransanci da kuma Larabci. Ya dai sha halartar karatu na gasa ta Alkur'ani mai girma iri daban-daban tun daga nan gida Nijar zuwa ma ƙasashe na waje. Alal misali, ya saba zama na farko a cikin gasa ta karatu na Alkur'ani mai girma har sau biyar da sunan wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ya saba zama na farko a cikin gasa ta Alkur'ani mai girma da aka gudanar da ita a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar a shekara ta 2018. Ta biyu a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania, da ya zamo na farko a gasar karatu na Alkur'ani mai girma da ta gudana ta duniya da aka gudanar da ita da sunan Fondation Mohammed VI a shekara ta 2022. Ta uku kuma wadda ta gudana a birnin Dakar na ƙasar Senegal, wadda ya zamo na farko a gasar karatun Alkur'ani mai girma da ta gudana a cikin ƙasashe na duniya, wadda aka shirya ta da sunan Sheikh Ibrahim Inyas a watan Afrilun 2023. Sai kuma ta huɗu da ya gudanar da ita a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, wadda ita ma gasa ke ta karatu na Alkur'ani mai girma da aka shirya ta zuwa ƙasashe na duniya, da ya gudanar da ita a watan Mayu 2023. Sai kuma ta biyar ta yanzu da ta gudana a birnin Alkahira na ƙasar Masar, wato Egypt, wadda ita ma aka gudanar da ita da sunan ƙasashe na duniya a watan Disamba na 2023. Wa'annan gasa ta karatu na Alkur'ani mai girma da Ubaidillahi Abubakar Ango ke gabatar da su, gaba ɗayansu yana yin su ne da sunan wannan ƙasa ta mu ta Nijar, domin fito da sunan wannan ƙasa ta mu ta Nijar ga idanun duniya. Wanda kuma ba shakka Ubaidillahi Abubakar Ango haziki ne mai ƙoƙari, ilimi da fusaha da tajwidi a cikin karatunsa, wanda kuma ba shakka Larabawa da suke a matsayin alƙalai na waɗannan musabakokin dukkaninsu sun yi amannar cewa Ubaidillahi Abubakar Ango na baiwa dukkanin harfofi haƙoƙinsa, musamman ma akan irin yadda yake rera karatu na Alkur'ani mai girma, kai ka ce ba baƙin mutum ba ne. Wannan ya sa muke masa fatan Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da shi da ƙara bashi ilimi da fasaha akan wannan aiki na ɗaga sunan ƙasar Nijar da yake yi ga idanun duniya, musamman ma akan fanni na karatu na Alkur'ani mai girma. Shin ko magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar a dukkanin waɗannan musabokin da yake yi sun yi mishi wani abu a zo a gani, ko kuma an bar shi ne kawai ya ci gaba da ɗago sunan Nijar ga idanun duniya? Mun dai sani kuma muna gani akan yanar gizo da ma kafafe na duniya akan yadda wasu daga cikin ɗalibai na ƙasashen waje idan suka yi abun a zo a gani, musamman ma a gasa ta karatu na Alkur'ani mai girma ta duniya, shugabannin ƙasashen su kan tarbe su tun daga hilin jirgi har zuwa fadar shugaban ƙasa, tare da musu dukkanin wata gata domin ƙarfafa musu akan wannan aikin da suke yi na sadaukar da kansu, musamman ma da daga sunayen ƙasashensu ga idanun duniya. Amma sai dai takan yi wannan karon shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, zai ma Ubaidullahi Abubakar Ango abin da ya kamata, ganin cewa karatu na Alkur'ani mai girma dai babban makami ne wanda idan aka yi la'akari makaranta Alkur'ani Ya kamata a dama da su a irin wannan lokacin, domin Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar muna da kwanciyar hankali da salama da aminci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah Ubangiji ya yi ma Ubaidillahi Abubakar Ango albarka da makamantansa da ke karatu na Alkur'ani mai girma da zumuwar neman lada daga wajen Allah, tare da daga tutar wannan ƙasa tamu ta Nijar ga idanun duniya. Amin summa amin.
واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، كأنهم يوم يرون ما